Solidarity forever. Solidarity forever. For the union makes us strong. Victory, glory, victory for victory, glory, victory for in the struggle, in the struggle for our union. Glory, victory forward, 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 never, backward, never, never. In the struggle for our union, there is victory. Workers United, Workers United, never be defeated. Struggle, struggle, enjoyment. Amomina na Sokoto, Kebbi, Zamfara da membobinsu muna tare da su, da mun kuma cabinet na nan Gusau da wanda muke aiki tare da su. Akwai wasu, akwai takardu, akwai receipt na lodi. In direba ya je lodi, ana ba shi takardun shi na lodi na union da wata takarda, akwai takarda ta abin nan, inshora. To wannan national chairman din da sai an tara ta kai guda 50, guda 50 ne ko 20 in between 50. To yanzu wannan sabon national chairman din ya dubi yanayin da arewacin Najeriya babu aiki, shine ya yi magana da su wannan kamfanin inshora cewa to yanzu a yanzu kowane direba in yana da wannan takardar ta inshora guda biyar, zai kawo, sai mu tura ta zuwa ga zonal. Zonal su kuma kwamitin su za su zo su duba. Kamun mu baya za mu shi detail nashi na account nashi da lamba wayar shi, za mu tura musu. Duk wanda ke da guda biyar wannan receipt na inshora, kuma ba direba wanda baya da mota ba, direba wanda on steering, direba mai tuka mota, to da lambar motar shi da lambar motar shi da wa'annan receipt ɗin guda biyar, in ya ba da su, insha Allah akwai kyautatawa da ita shugabanninmu sun ka zauna da sun ka yi ƙarshe tare da ita wannan kamfanin inshora ɗin. Akwai da abubuwan da za a dinga sa musu don rage raɗaɗin halin da ake ciki. To don haka, ciyaman na Kebbi, na Kebbi, in Allah ya mai da kai gida, ka tabbatar da ka tara direbobi, ka gaya musu cewa duk wanda yake da waɗannan takardu na inshora haɗe da takardar union ta lodi, to in ya tabbatar da yana da su guda biyar, to sai ka sanar mana, sai mu gaya maka yadda za a yi, insha Allah. Kuma muna son mutanenmu, tunda abu ne na Najeriya ga baki ɗaya, to ma mutanenmu da Allah ya yi ƙoƙari domin su amfana. In ma ba su yi ba, ba za a fasa ba, wasu ne za su amfana. To ba kawo tribalism ba, aka ce kowa. To don haka kada mu koma baya, da Allah, da Allah sai a kira mutane. A ina sakatare na Kebbi? Da Allah, you should take note. Da Allah sai ku sanar kuma kuwa musu da kai domin cin gajiya abin da an ka fito da shi. Ina ciyaman na Sokoto? Da kai da sakataren ka, Allah idan kuka tafi sai ku tara mutane, direbobi, ko in ta kama maku yari yari, ku musu bayani domin su amfana da wannan garaɓasar, kada ta zo ta wuce ba a samu ba. Mu ma nan muna nan muna faɗakar da su, insha Allah. Kuma ga ma gwarso kan Alhaji Bala ya zo, shi ma na san ya je Jega zai abu nan. Kamar kai ciyaman na Kebbi, kana da abun ga da yawa, duk sai ka gaggaya ma abun nan naka. Da Allah a tabbatar da cewa an abun ga wanda duk yake da su ko yanzu yanzu, don jiya Monday an ka fara, to ko yanzu in ma akwai mai su yanzu ya kawo. In akwai mai su yanzu nan ma, akwai direban da ke da su ya kawo, ko ya je ga motar shi ya ɗauko, insha Allah zai amfana da wannan abin nan gudunmuwar ta inshora, insha Allah. Kuma na da ina gaya ma direbobin mutum kamun yanzu, Wannan takardar inshora a dinga aje ta, tana da rana, saboda duk direba ya samu wata matsala ta ajin ko wani abu, in ya kawo muna turu wannan takardun, za mu je mu samu shi wani abu na gudunmawa wanda zai taimaka mai ko ya taimaka ma iyalin shi. Amma da yawa za ka samu, in ka bincika sai ka ji wani bai da su, wani ga wata sai ya lode biyu, uku, huɗu, amma wallahi in ka bincika takardar da ke faɗe take, kuma tana da amfani. To kuma yanzu ga irin ta ana neman ta, wadda in mutum na da ita zai amfana da wannan shirin da ake yi. Da fatar da Allah a ƙoƙari mutanen mu su amfana da wannan garaɓasar da shi sabon national chairman ya samu mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni abin da na ɗauki wannan sana'a tamu, babbar sana'a, in mutum bai bata gudunmawa ba, in bai bata gudunmawa don ci gaba ba, bai bada gudunmawa don lalacewarta. Bana ina da shekara 30 tsakanin fara aikin mota in zama cikin wannan masana'anta zuwa yanzu. Na fara aikin mota 1993, ina da shekara 30 da watanni. Alhamdulillahi, a kwana a tashi cimma mataki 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 mataki, har yau Allah da ikon shi ga shi ina cikin shugabannin wannan ƙungiya na ƙasa, wanda yake in ban ba ƙungiyar nan gudunmawa don ci gabanta ba, bai kamata in ba da gudunmawa ta lalace ba, saboda waɗanda suka gabata sun sha wuya, sun sha kashi, sun gabace ne, sun sha jifa, sun yi haƙuri suka riƙe ƙungiyar nan. Waɗanda suka biyo bayan su sun samu ɗaukaka da jin daɗin da su da farkon ba su samu ba. Ɗaya bayan ɗaya, kamar da na ce na shekara 30 kenan, wasu ina da tarihin rayuwarsu, yadda ma sun ka shigo ƙungiyar, ko kuma yadda ni na isko su ciki, ko da na isko su suna cikin shugabanni, na san matsayin da suke ciki. Ko da ba su zama shugabanni daga gaban suka zama shugabanni, na san lokacin da suka shigo, na san yadda matsayin da suke lokacin da suka shigo, kuma na san matsayin da Allah ya kai su yanzu. Kuma ba komi ba ne ta wannan daraja ga ƙungiyar ce. Sannan in ka ce shugabanci yau, don an ce ba a yi da kai ka ce komi ya lalace, kai da ba da kai aka yi ba, Allah ya kawo ana yi da kai. Sannan in wani bai ta wannan shiga, kai ba ka shiga. Ka yi lokacinka, an maka biyayya, an maka da'a, Allah ya kawo lokaci kana kiran kanka musulmi, ka ce kai ka yarda da kaddara mai kyau da mara kyau a baki, amma a aikace babu. Haka ina kira ga waɗanda ke da irin wannan mugun hali da su ji tsoron Allah, su yarda da cewa Qulillahu malikal mulki tutal mulki man tasha. Shi Allah shi ya ba da shugabanci ga wanda ya so, ya karɓa ga wanda ya so. Don haka da muna kallo ana yi, yanzu Allah da ikon shi muna kallo ana, wasu na kallo muna yi. In muna da rayuwa, wata nan ma za mu koma gehe kuma wasu ke da Allah, don ba kamfanin mu ba ne, ƙungiya ce, gwamnati ce, an tsara ta akan wanda ma ba yawa ba ya zo ya shugabance ta, kuma al'umma su amfana da shugabancin shi. Don haka ba wani mutum ko wasu mutane za su ware kansu su ɗauki kansu su sun fi kowa, sun fi kowa ilimi ko sun fi kowa iyawa. In ma ilimi ne, ai ba ilimi ya kawo ka ba, mota ce ka tuka. Kila ma an tuka mota yadda da ka tuka, amma Allah ya ga dama ya nashi iko ya ɗaukaka ka. Yanzu a nan akwai wa'inda ko da na fara yaron mota suna nan yanzu tare da mu. Ko da na fara yaron mota na same su direbobi. Ina yaron mota suna direbobi, har na zama direban muka zama tare muna tuƙi. Muna nan tare da su har na zama shugaba, kuma sun kai biyayya gare ni ina shugabancin su. To su su ce don mi? Balle kai daga da shugabancin harka ce ta al'umma, harka ce ta in kai yau ka taka bakin abin da ka taka, in ka gama ka jaye. Yau ina shugaban kasa Buhari? Ya gama mulkin shi ya koma gehe. Kuma munan jihar mu ɗauka, ina Yarima? Yana nan da ran shi ya gama. Wanda ya biyo baya Mamuda, yana nan da ran shi ya gama. Shehi ya zo, yana nan da ran shi ya gama. Matawalle ya zo, yana nan da ran shi ya gama. Yanzu Dauda ne kai shi ma wata na haka zaka ji ya gama. To haka rayuwa take. Amma za mu zo muna faɗin musulunci a baki, kuma wallahi ƙarya ne, ba shi a zuciya. In Shi a zuciya, dole ka yarda da kaddara mai kyau da mara kyau. Yanzu ofis ɗin nan ka aje da nisa. A lokacin da ana ginin ofis ɗin nan, na wannan ofis ɗin da na zo na shugabanta, lokacin da ana ginin shi, ko wurin ba mu zuwa, saboda ba kowa muke ba a san mu ba. Ashe ofis ɗin da ake ginawa, ina ɗaya daga cikin wanda zai shugabanci wurin ma. In ba Allah ba zai haka? To haka duk wanda bai san Allah ba, to kalla aikin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a mu ta PTD na Gusau unit, abinda nake gabatar su a kai, wannan Allah ne ya nuna muna. Allah ka ba da mulki ga wanda ya so, kuma shi ka ansa ga wanda ya so. Mai girma chairman na Gusau unit, Alhaji Muhammadu Shaibu Liba, da mai girma Alhaji Bala, deputy chairman Gusau unit, mai girma vice chairman a Gusau unit, mai girma deputy chairman 2 Gusau unit, ina muku fata alheri. Kuma abin da nake so in shaida ma jama'a mu baki ɗaya, mu gode ma Allah, domin wannan abin samun ci gaba ne gare mu wanda ban mu taɓa samun iri ne ba a jihar mu ta Zamfara. Allah ya nuna mana da cewa yau shugabanmu ya tsallake ga baki ɗaya, ya faɗa national. Don haka da wannan nake ƙara gode wa jama'anmu ga baki ɗayanmu. Mu duba mu riƙe gaskiya, kuma mu bi wannan ƙungiya mai biyayya, mu bi ta da biyayya, domin biyayya ita ke kai kowa gaba. In babu biyayya, babu ci gaba. Amma da mai idan akwai biyayya, insha Allah duk wani ke biyayya za ga ci gaba. Ina ma wannan bawan Allah mai girma ciyaman fata alheri.
Sunana Muhammadu Tukur Malami Yabo, chairman na IMB Gusau Depot. Abin da nake so in dan kara bisa ga bayanin da ainihin chairman na Sokoto ya yi shine, salamu alaikum jama'a. A gaskiya samun chairman Muhammad Liba a matsayin shugaba a Gusau Depot mu alkhairi ne gare mu. Dalili kuwa, ba abin da PTD za ta yi ba tare da ta jawo mu ba. Tana yin abin nan tare da muwa. Sannan mu ko muna biyayya a matsayin nufin uwa ga dukkan unit ɗin da ke ƙarƙashinta. Afirka. A wannan ina amfani da wannan dama in ce a madadin dukkan representatives na independent marketers da ke aiki a Gusau Depot, muna taya mai girma ciyaman murna bisa ga sabon mukamin da ya samu na national. Allah Ubangiji ya taya shi riko, Allah Ubangiji shi kare shi, Allah Ubangiji shi tsaya mashi, Allah Ubangiji ka taimake shi ga aikin da an ka dora mishi, ya bashi ikon saukin nauyin wannan nauyin da aka dora mashi. Muna fata Allah Ubangiji shi ɗaga shi ma bisa ga wannan mukamin da ya samu, ya ƙara shi gaba. Alhamdulillahi, muna godiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.